Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo na uku na wannan aji na mu koyi crypto. A darasinmu na baya, kamar yadda muka sani, mun yi bayani akan yadda za ka je ka ɗauko wannan application na Meta4 wanda za mu yi wannan trading da shi, har na nuna mana yadda za mu yi amfani da wasu settings da komai da wannan. So yau zan nuna mana yadda za mu buɗe training account, that is demo account kenan, wanda za mu yi amfani da shi. Waɗanda suke bibiye da mu a cikin ajin, waɗanda muka fara da su tun daga farko, sun gane cewa idan muka ɗauko wannan abar, to za mu samu wani account da ake kira demo automatically da ka gama installing ɗinsa, wanda za su baka amount kuɗi ya kai dala 100,000. Kun gan shi nan, $1,000 shine abin da za su baka, ma'ana ka dinga trading da shi. So wannan dala 100,000 ɗin da kuke gani kamar yayi yawa wajen trading. A har kullum shawarar da nake bawa ɗalibai na waɗanda suke online ko kuma physical, ina ba su shawara da su fara trading da account, ainihin amount ɗin da mutum ya san zai iya sakawa a cikin harkan wannan forex ɗin, wanda in kai trading da shi ka ga yanda kake samun riba da rana da waye, to wannan zai baka dama ka ci gaba da tafiyar da abubuwan da waye. So amma kafin mu ƙarasa, wannan ɗan introduction ne. So yanzu za mu shiga ainihin gundarin abin a bayani akan demo kenan. Abu na biyu da zan nuna mana shine bayan wannan automatic demo account ɗin, za ka iya zuwa kuma ga wani guri nan da aka danna a wannan plus sign ɗin. In kana so ka buɗe wani sabo a naka, sai ka danna shi. Kana dannawa zai kawo ka wa'annan abubuwa, zai baka wasu abubuwa ga su nan. Zai baka misali gashi open demo account ko kuma login to an existing account. So abin da za mu yi yanzu, idan muna da demo account za mu yi amfani da shi. Idan kuma muna da wani account, za mu zo mu clicking akan wannan kenan, wannan existing account ɗin. To muna dannawa zai ba mu dama mu nemo broker ɗinmu. Muna neman broker sai mu saka. So amma before mu zo kan broker tukunna, bari mu fara gane yaya ake trading ɗin tukunna, mu gane yanda ake. Sannan zan mana bayani yanda ake selecting broker da me da me ya kamata a duba. In ba haka ba, su kansu broker ɗin wasu suna da matsala. Su broker ɗin su ne waɗanda za su haɗa ka da wannan kasuwa, su kuma suna making kuɗi, suna samun kuɗi a trade, a spread lokacin da kai executing trade kenan. So bari mu koma baya. Yanzu misali muna so mu buɗe demo account. So za mu shiga nan kamar waɗanda suke tambaya a class. Za mu shigo nan gurin da aka ce open demo account, za mu zo mu danna shi. Muna dannawa za mu tafi da wannan, tunda training account ɗin za mu zo mu yi. Za mu yi haka, sai mu zo mu danna shi, mu danna wannan ɗin. Muna dannawa, misali muna dannawa, zai ba mu dama cewa mu shigar da suna da number waya da kuma company, sai kuma ainihin level na leverage da muke so. Gashi nan za mu samu name, phone number, name and company, that is email address kenan. Za mu sa email address ɗinmu, sannan za mu danna menene forex type. Akwai wani ɗan arrow gashi nan, drop down menu da muke gani gashi nan, za mu zo mu taɓa shi. Muna taɓawa zai ba mu wa'innan abubuwan. So idan ya ba mu, kowanne za ka zaɓa kuma kowanne akwai amfaninsa. Ga advance, ga forex euro, ga forex CHF, ga forex JPY, ga forex OTP, ga testing. So za ka iya zuwa ka zaɓi wannan testing account ɗin, that is training account. So idan ka zaɓi advance, misali muka zo muka danna wannan advance ɗin, zai buɗe mana account ne da wasu features masu kyau. So idan haka muka zo muka zaɓi wannan da muke cewa testing account, shi ma akwai abin da muka rasa. To yanzu abin da za mu yi kawai, za mu yi amfani da wannan a wannan class ɗin namu, za mu yi amfani da wannan forex USD ɗin, sai mu danna. So account ɗinmu zai kasance, ko da yake takaitaccen bayani, idan ka zaɓi forex USD zai kasance USD ne a ainihin balance ɗinka. Haka idan ka zaɓi forex euro zai kasance euro account ka buɗe. Idan ka zaɓi forex CHF, that is Swiss francs, zai zamo menene? Swiss francs shine ainihin currency ɗinka. Idan ka zaɓi forex JPY, za ka ga Japanese yen kenan, za ka ga ya koma Japanese yen. Sannan forex OTP shi ma wannan yanayin kuɗinsu zai koma. Ga wani guri nan na biyu da aka sa leverage 1 is to 100. So tunda training account ne ka riƙe, sai ka dawo da shi misali Wannan 1 is 100 ɗin is okay. Za ka ga broker waɗanda suke ba da 1 is to 1000, 1 is for each and ko da yake bayani zai zo idan mun zo a bayani akan waɗannan abubuwan, ba yanzu ba tukunna. So yanzu dai training account nan da zamu buɗe, zamu buɗe nan. Zamu je mu selecting broker in mun tashi yin normal trading live. Yanzu muna demo na training, mu fara gane yaya za mu yi navigating through everything. So mu bar shi a 1 is to 200. Nan amount ɗin, in ka zo ka danna nan gurin, ka danna wannan arrow ɗin na uku, kana dannawa zai baka amount ɗin kuɗin da ya kamata ka yi depositing. A nan za ku gani daga 3000, 5000, 10,000, 25,000, 50,000, 100,000, 500,000, 100,000, that is 1 million, then 5 million. Ga su nan account ɗin da suka bamu. Wa'annan su ne account ɗin, ga su nan kuɗin da za a iya saka mana. So idan kana so ka fara da 3000 ne, sai ka danna wannan 3000 ɗin, kai ta training akan wannan 3000 ɗin, ka ga nawa zaka a wata, nawa zaka iya mayar da ita, sannan nawa zaka rasa a wata. In ka gani sai ka danna. To yanzu za mu buɗe account. Misali, zan tsayar da bidiyo sai na buɗe account ɗin. Ok, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigar da komai da komai. Na yi naming sunan wannan account ɗin, gashi nan na yi naming sunansa Mu Koyi Forex Class. Sannan number wayata, ga email address nan na tsaya na saka, ga komai da komai na riga na zaɓa a nan. So yanzu zan danna create account. Gashi nan ya yi min creating account. Kun gani abin da ya nuna mana nan gurin, gashi ya nuna mana ainihin details na account ɗinmu. Gashi nan Mu Koyi Forex Class, forex account ɗin da ne, amount ɗin da account type, gashi nan forex USD, sannan 1 is to 100 deposited account ɗin da na deposit, gashi nan na sa $3000 kenan. Login, ga login ɗina nan 11643114, wannan shine login. Ga password ɗin da suka bani, ga investing password. Wannan investor password ɗin shi ma zan gaya mana amfaninsa idan muka zo insha Allah. So wannan shine account mu. To kawai bayan ka gama wannan, sai ka zo ka danna nan gurin da aka ce done. Gashi nan gurin nan da aka sa done, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa shikenan account ɗina ya buɗu. Gashi nan account ya buɗu. To ta ya zaka san account ya buɗu? Sai ka zo wajen wannan column ɗin. Kana zuwa wannan column ɗin sai ka taɓa, zaka ga a sunan account ɗin naka kamar yadda kuke gani. Ga sunan account ɗin, gashi nan Mu Koyi Forex Class, kuma da shi za mu ci gaba da tafiya. To mun riga mun buɗe account yanzu, a komai mun riga mun saita shi. Kamar yadda na nuna mana a bidiyo na farko, za mu zo wannan setting ɗin mu saita komai da komai. So gashi nan za mu yi settings. Abinda za mu yi, wani ya yi tambaya dama, komai za a yi ticking a cikin nan? A eh, ba komai za a yi ticking ba. So yanzu zan cire wannan advanced mode ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan sound ɗin zan bar shi. Sannan nan candle line ɗin nan zan bar shi a candlestick, gashi nan. Data window zan bar shi haka. Sannan show volume zan cire show volume. Sannan data window da na faɗa shi ma zan bar shi a nan. Sannan show trade level zan bar shi. Akwai independence chart, zan bar shi wannan. Sannan show period separate, wannan zan cire shi saboda clean chart nake so a na yi amfani da shi. Wannan show separate period, layi layi da yake nuna a 24 hours kenan. Sannan bid and ask zan bar shi. So zan koma cikin wannan nan kenan, kar wani ya ce bai ga inda na taɓa ba. Zan shigo nan gurin da aka ce wannan kenan, ina yake? Nan gurin, gurin color ɗin nan, nan gashi nan, zan shigo shi nan. Zan shigo nan, ina dannawa zan canja kala na ainihin wannan ɗina, wannan setup ɗina. So gashi foreground yana nufin kala na layi da kake gani wanda ya zagaye chart ɗinka. Wannan grid kuma layi mai yanka yanka da gida gida da column ɗin shine wannan grid ɗin insha Allah. Wannan grid kenan. So zan cire shi, zan koma zan cire grid. Misali, wannan grid ɗin zan mayar da shi white ya zamo daidai da ainihin kalar chart ɗina. Sannan bar up, wannan bar up ɗin shine candle ɗin da yake nuna buying, zan mayar da shi kore. Gashi nan zan zaɓi wannan, misali kore green ɗin nan, zan zaɓi green. Gashi nan na zaɓi green. Bar up kenan.
Bar up zan bar shi a green, gashi nan. Bar down zan bar shi a red, that is wanda yake nuna selling kenan, zan bar shi a wannan red ɗin. Sannan bull candle shine candle ɗin da yake nuna buying, zan bar shi shi ma, tunda na zaɓi wannan bar up ɗin, zan bar shi a green still saboda ya zamo iri ɗaya. Gashi nan zan bar shi a green. Okay, da wannan da wannan. So green ɗin gashi nan, dark a green, ko in zaɓi na ƙarshe wannan, gashi nan ya zamo, zai zamo wannan kenan, da wannan bar bull candle da kuma bar up za su zama kala ɗaya. To sannan haka bear candle, wannan bar down, wannan jan da kuma bear candle za su zamo ɗaya. Sai na danna shi ma a red, gashi nan sun zamo iri ɗaya. Sannan chart line gashi nan baƙi, wannan idan na mayar da shi line chart. To tunda background ɗin mu fari ne, gashi nan kamar yadda muka gani custom background fari, to za mu bar baƙin, is okay. To bayan mun riga mun gama wannan, sai mu danna done. To muna komawa chart ɗinmu, sai mu zo nan gurin, nan gurin da kuke gani nan, wannan gurin shine zai nuna mana alamar wajen a chart ɗinmu, sai mu danna. Kun ga yanda view ɗin chart ɗinmu zai koma. To yanzu muna so mu cire a waɗannan abubuwa. Za mu cire wannan line, za mu cire wannan line, za mu cire wannan, sai mun zo amfani da indicator. To inda kawai za mu zo nan gurin da ake, ga wani guri nan da aka yi F, a nan indicator take. To nan za mu zo mu danna. In muka danna, so za mu yi deleting ɗinsu. So kawai tunda a naked chart ne, za mu cire wannan line na RSI, sannan za mu cire wannan indicator ɗin, sannan za mu cire wannan a ta ƙasan. So abin da kawai za mu yi, za mu zo nan gurin ɗin, gashi nan, nan gurin da nake gaya mana nan ɗin nan, za mu zo wannan, za mu danna wannan kenan, za mu danna. Muka danna, sai mu zo mu danna shi. Muna danna shi, ga wani guri nan da aka yi alamar dustbin, wannan dustbin ɗin shi za mu zo mu danna haka. Muna dannawa, sai mu zo mu selecting, za mu yi selecting wannan, mu yi ticking wannan, sannan za mu yi ticking wannan. So bari mu gwada ku gani. Za mu danna nan, za mu danna nan. So a nan zai nuna maka abubuwan da kai selecting. Gashi nan mun yi selecting abubuwa guda biyu kenan. So bayan mun yi selecting, sai mu koma kan wannan akwatin namu, box kenan, sai mu danna, sai mu danna. Kun ga mun yi deleting komai. So yanzu wannan shine view na chart ɗinmu. So wannan shine a ainihin yanda za mu saita wannan aba da za mu yi amfani da ita, gashi nan. So kada ku manta, wannan channel na gaya mana sabon training ne za mu yi, kuma akwai adadin mutanen da idan muka kai shikenan mun rufe karɓa. To kuma duk wanda zai yi joining, gaskiya sai ya biya. So in ba kai joining ba, kai ƙoƙari kai joining, sannan kai subscribe. Akwai link na group ɗin namu wanda za mu yi wannan training na kyauta, muke wannan class ɗin na kyauta. Akwai link na wannan a description, ka je kai joining, ka shigo wannan a cikin class ɗin. Akwai adadin da idan muka kai, muka riga muka kai, to za mu kuma fara charging ɗin mutane. Amma yanzu kyauta ne, duk wanda ya joining ya riga ya shigo list na adadin da ake buƙata, to ya riga ya shiga. So gashi nan, alhamdulillah. Kuma kada ku manta ku danna like da subscribe, sannan ka danna notification bell, saboda ko da mun yi sabon class ko baka nan, zaka ji notification. Idan ka ji notification ɗin, in ya so sai ka je ka kalla. Dan Allah wannan abin mu mai da hankali sannan mu gane. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na gaya mana cewa mun seta, kowa yana gani mun seta. Wannan jan candle ɗin shine yake nuna kasuwa tana siyarwa kenan, 'yan kasuwa suna siyarwa, ba siya suke ba, suna siyarwa kenan. Wannan kuma candle ɗin, wannan kenan, wannan shi kuma yana nuna kasuwa tana ana siya kenan, 'yan kasuwan siya suke. So abin da take nunawa kenan, kun ga daga nan gurin, nan gurin, abin da ya zo wannan ƙarshen gurin nan, nan gurin har zuwa wannan candle ɗin na ƙarshe, gashi nan, wannan candle ɗin na ƙarshe duk ya nuna cewa buying aka yi, that is siyarwa aka yi, ana ta siya, ana ta siya, ana ta siya. So da aka zo nan gurin, nan gurin, ana zuwa nan gurin, kun ga shine ya nuna mana kalar candle ɗin, gashi nan green, ana ta siya, ana ta siya. Amma kuma akwai wanda ya zo bayan an ɗan siya ɗin, sai wani ɗan kaɗan ya zo ya siyar, gashi nan ya siyar da nashi, wasu suka ƙara siya, aka ƙara yin sama. So daga nan kuma sai aka samu wasu suka siyar, wasu, wani ya ɗan siya, wani ya ƙara siyarwa, wani ya ɗan siya, wani ya ƙara siyarwa, wani ya ɗan siya, wani ya ƙara siyarwa, har aka zo nan gurin ana ta siya, ana ta siya, ana ta siya, ana ta siya. So wannan shine a bayani a taƙaice da yanda ake saita wannan candle ɗin, wannan ainihin chart na wannan. To insha Allahu Kuma wannan shine ƙarshen wannan bidiyo a darasinmu na uku kenan. Kuma insha Allahu a bidiyo na gaba to za mu je mu yi bayani akan kuma kowane candle me yake nunawa, kafin mu zo ɓangaren chart pattern, technical analysis, fundamental analysis, ta ya za ka saita kaza, ta ya za ka yi kaza. Wannan na mana magana setting ɗin da muka yi na candle ɗinmu, gashi nan kala, mun saita kala. To a darasinmu na yau mun duba yadda za mu yi selecting, za mu cire mai clearing chart ɗinmu, za mu cire ainihin indicators da suke zuwa da chart, za mu mayar da chart ɗinmu view ɗin da muke buƙata. A wannan shine insha Allahu abin da muka koya a nan. So ka kalli bidiyon, ka maimaita duk abin da baka yi ba, ka saka tambayar ka a cikin group ɗinmu na wannan class. Kada ku manta kuna tare da ni a Awwal Ali Umar, malamin wannan aji na Moyi Forex, mu koyi crypto. Mun gama da wannan class ɗin, sai dai akwai update su ma nasu yana nan yana na zuwa insha Allah, mu koyi a forex. To wannan shine insha Allah. Allah ya ba mu lada kuma ya haɗa mu, ya sa mu fahimta kuma mu gane. Kada ku manta ku danna mana like da subscribe, sannan ka danna notification bell. Sannan in kana da wani ɗan uwa da kake so ya koyi wannan abin, wannan abin kyauta ne, yanzu muna koyar da shi kyauta kafin a zo lokacin da a ainihin za mu zo kuma a mai cajin mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.